To haka zalika Abu Salma ya samu akasi, kuma cikin hukuncin Allah da Allah ya buɗe zuciyarsa, kuma Allah Ubangiji bai sa wasu sun ziga shi ba, dan akwai 'yan ziga. Abu Salma, abin da kake daidai ne, Abu Salma kai daidai, ka ci gaba. Nan da kuma aka zo aka same ka da wata damuwa, ba mai tsaya maka, ba wanda zai iya maka kwana biyu yana zuwa inda kake, ba mai kula da iyalinka. Al'umma, lalle ku shaida Abu Salma ya bayar da haƙuri ga malamai. Muna neman addu'o'in malamai, kuma malamai da Allah mu muna neman taimakon ku da agajin ku. Agajin naku shine dan Allah dan Annabi a dinga kira mu ma a jama a jiki. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya nuna mana wannan rana domin mu zo mu ƙara wayar da kanmu da kanmu halin da muka tsinci kanmu a wannan ƙasa tamu. Kowa ya san halin da muke ciki ba hali ne mai daɗi ba, ba hali ne wanda za a ce alhamdulillahi, sai dai mu ce alhamdulillah. Yanayin da muka tsinci kanmu a wannan lokaci yanayi ne na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kamar yadda Allah madaukakin sarki ke faɗa: alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lalle idan mutum ya riski kansa a cikin musifa, to ya kira inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, so sai Allah ya kawo mana mafita. Halin da muka riski kanmu yanzu, mutane sun hasala, an rasa inda za a kama. Gwamnati ce laifinta, mu ne laifinmu, a'a malamai ne, sarakuna ne. Har yanzu mutane muna ta badan-badan a ciki, ba mu gano inda muka dosa ba. Saboda haka inda muka dosa shine mu tsaya mu bi koyarwa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai mu samu mafita. Idan dai mun tsaya kan waɗannan abubuwan, insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu samu mafita. Ana ta magana za a yi zanga-zanga. Zanga-zanga bai kamata mu zama kura wanda ba ma ramin kanmu ba. Wannan abin shi ja hankali na. Wajibi ne mu da abin yake shafa, mu da abubuwan da suka shafe mu, mu ya kamata mu zo mu tsaya, ba wani daga gefe ba ya zo ya tsara mana abin da za mu yi.
Me kake so ka ce?
Abin da nake so in ce, kamar 'yan Biyafara sun shirya wani abu a ƙasar nan. Muna kallon sun zo sun ce a yi abubuwa kaza, a fito zanga-zanga ranar 1 ga wata, a fito an shiga kaza, an shiga kaza, har attacking ɗin gwamnati ne a ciki. Me attacking ɗin gwamnati? Suna maganar ya kamata a bawa 'yan Yahoo freedom, a sake su, a kai ƙarshen EFCC, wanda kaga wannan rashin kunya ce. Shi kuma ɗan arewa kawai sai ya zo ya hafa, ya yafa, shi ma kawai ya fito saboda me? Kiɗanka na jiyo, wanda ba daidai ba ne. Duk abin da za ka yi shine kai sani kafin ka shiga. Ko Allah madaukakin sarki baya buƙatar bautar kan baka san shi ba. Yake ce ta'rifuni qabla an ta'buduni, ka san ni kafin ka bauta mini. Saboda haka bai kamata a ce kawai mutane su zo mana da abu kawai mu karɓa mu yafa ba tare da mun bincika ba. Wannan abin da ya taso na zanga-zanga abu ne mai kyau idan mun bi tsari, mun yi abin da ya dace. Amma muna kallon ba shine matakin da ya kamata mu zo ba. Amma an zo an to za a tafi zanga-zanga, halin da muke ciki, karatu za a yi, gurin da ake karatu ma ana iya zuwa a yi sare-sare. Maulidi za a yi, sai kaga ba a tashi lafiya. Wasu sun fake da sace-sace, wasu sun fake da sare-sare, wasu an fake da wani ɗan siyasa ko mai kuɗi a je a illata shi. To waɗannan abubuwan sai mun zo mun fara gyara kanmu tukunna, mun san kanmu tukunna. Har yanzu muna buƙatar sanin juna mu, me ya kamata.
Ganin to za a san kai?
To hanya guda ɗaya ce, maimakon zanga-zanga da za mu, in dai mun yarda da gaske ne muna so mu gyara, to akwai hanya guda ɗaya. Za mu zo mu kalli duka 'yan majalisun da muka tura. In dai da gaske muke, mu fara ta wannan. In dai muna son a samu canji, mu kiranye ga duk 'yan majalisun da muke da su na tarayya da sanat da muke da su ga baki ɗaya, su zo kowanne ya koma mazaɓarsa ya kwana 3. Ku kuma wannan duk waɗanda suke wakiltar ku waɗannan, ku zo ku zauna da su, ku sa live kamar yadda muka zauna live yanzu. Me matsalolinku suke ciki, me kuke ciki, me halin da ake ciki, ku ba su a rubuce, ku haɗa da 'yan jaridu. 'Yan jaridu suna taimakawa, a haɗa da 'yan jaridu a zo a zauna a ji wannan matsalolin. Mu ba ma buƙatar duk ɗan majalisar da ya zo ya ɗauki ₦10 ya ba mu, Allah isa, ba mu yafe ba. Ba ma buƙatar ko sisinsa. A'a, wannan buƙatuwar tamu da muke da ita, insecurity ne, a educational issue ne, duka waɗannan abubuwa ne abin da yake ci mana tuwo a ƙwarya. Price control ne, rashin abinci, takaitaccen abin da za a siya, ba abin da za ka samu shi yanzu nan gobe ka koma ka same shi yadda ka same shi. Wannan yana damun al'umma, ana cikin firgici. To waɗannan su ya kamata mu kirawo 'yan majalisun mu gabaki ɗaya, mu ce ba abin da muke da buƙata illa waɗannan abubuwan. Shugabannin tsaro a ce an ba su sati wata uku uku, duk wanda bai kai cimma inda ya kai kamata ya cimma a canja shi. Ministan tsaro ka canja mana shi. A kashe mutane a awa kaza, awannin za ka dinga ɗauka a awa ɗaya an wai aiki da nafin ɗin mutum a tafiyar awa 3.
Ko tiya gasa ba harba ba. Wannan shine tashin hankalin da aka ya kamata ana ganin rashin iya aiki a cikin waɗannan mutanen. A fito a gaya mana gaskiya, menene makoma wannan su za a je wa da shi shugaban ƙasa. Muna so a haska masa waɗannan abubuwan, 'yan majalisun mu su miƙe sai ga saƙon al'ummar mu, ga saƙon waɗanda muke wakilta, ba sa buƙatar ko sisinka, ba kuɗinka muke buƙata ba, a'a, kawai waɗannan abubuwan su samu, a buɗe mana boda ta zama standard. Wannan abin da aka ɗauka aka sa shi aka ce an cire subsidy, a mai da shi kan fulawa, a mai da shi kan ilimi, a mai da shi kan lafiya, in ma ba zai dawo kan fetur ba. To waɗannan abubuwan muna kallon su ne za su sa mu samu sauƙi.
A ƙarshe, saƙon da kace na Abu Salma.
Na'am, a ƙarshe a saƙona na Abu Salma, alhamdulillah, Abu Salma ya yi abin da ɗan adam a rayuwar duniya yana iya dama zamiya, yana iya yin kuskure, yana iya yin ba daidai ba. Ko ni ɗin a cikin zantuka na zan iya samun akasi in yi tuntuɓe a ciki. To haka zalika Abu Salma ya samu akasi, kuma cikin hukuncin Allah da Allah ya buɗe zuciyarsa, kuma Allah Ubangiji bai sa wasu sun ziga shi ba, dan akwai 'yan ziga. Abu Salma, abin da kake daidai ne, Abu Salma kai daidai, ka ci gaba. Nan da kuma aka zo aka same ka da wata damuwa, ba mai tsaya maka, ba wanda zai iya maka kwana 2 yana zuwa inda kake, ba mai kula da iyalinka. To yasa na ji daɗi da na kirawo shi na ce Abu Salma gashi gashi gashi, duk da ya san wasu sun neme shi sun ba shi shawarwari, muka yi tambayoyi, muka yi maganganu da su masu muhimmanci. Ya ce kuma Allah yadda zai zo ya ba da haƙuri ga malamai abin da ya faru. Ya ce ya ba da haƙuri, yana ba da haƙuri, yana ba da haƙuri. Wannan zamiya isa mu fushi ne cikin damuwa da kuma hamasa ta samartaka da kuma irin takaicin da ike ji da 'yan Najeriya, musamman 'yan arewa, suke ciki. Wannan shi ya jawo ya waɗannan abubuwan. Saboda haka da Allah muna buƙatar waɗannan abubuwan malamai su yafe masa, a yafe masa, kuma a zo a sa mai albarka, a ci gaba da abubuwan da ya kamata. Yana aiki, yana da alkhairai da yawan gaske, yana da ayyuka da yake yi bila adadin. Allah kaɗai mu muka san abin da yake muna tare da shi. Wannan shine abin da ya kawo nake ƙoƙarin al'umma lalle ku shaida Abu Salma ya bayar da haƙuri ga malamai. Muna neman addu'o'in malamai, kuma malamai da Allah mu muna da taimako, muna neman taimakon ku da agajin ku. Agajin naku shine dan Allah dan Annabi a dinga kira mu ma a ja mu a jiki wajen iya in ba mu isar da sako ba a nemo mu. A'a, abu kaza da kai zo, ba sai an da an mana raddi ba, ba sai an da an mana kaza ba, za mu iya kuskure. Ana cewa wane zo, Abu Salma da kaɗan na girme shi, amma na ce zo ka ji, ya zo. Ya ce a ce tuni an neme shi an wuce ma wannan babun, ba sai ana ta hayya hayya ba, ba ta ana ta irin waɗannan matsalolin ba. Allah ya datar da mu.
Muna gode.